الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. إياك نعبد وإياك نستعين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mun gode ma Allah subhanahu wata'ala wanda ya kawo mu wannan rana mai albarka, a wannan rana mai albarka, a wannan wuri mai albarka, a cikin wannan wata mai albarka, a wannan wuri mai albarka, tare da bayin Allah masu albarka. Da fatan wannan yini namu, Ubangiji Allah ya sa mu dace da wannan sa'a mai girma a wannan ranar. Domin a wannan ranar, kamar da manzon Allah ya faɗa, da kuma ta sa'a wadda la yuwafiquha abdun yusalli illa stujiba la. Bawa ba zai dace da wannan sa'a ba yana roƙon Allah face Allah ya amsa mai duk abin da yake roƙo. To muna fata kuma wannan sa'a ranar Juma'a take, kuma ita wannan sa'a ba ta kawuwa daga ranar Juma'a, a kullum ranar Juma'a take. Kuma wannan sa'a cikin wannan awoyin na ainihin yinin Juma'a take, kuma galiban malamai sun tafi akan cewa bayan la'asar take. To da fatan Allah Ubangiji ya sa mu dace. Alhamdulillahi, kamar yadda dai muka saba a wannan mazamni namu mai albarka, a duk lokacin da muka haɗu a wannan wurin, to muna tattauna al'amuran da suka shahi rayuwarmu ta duniya da ta lahira gaba ɗaya. Wani lokaci a yi magana akan abin da ya shahi ibada kawai, wani lokaci a yi magana akan abin da ya shahi mu'amala kawai, wani lokaci ana yin magana akan abin da ya shahi kuma gyaran zukata. Gyaran zukata, wanda su gyaran zukata ɗin nan shine wa ra'asul amri, ba ibada ba, ba mu'amala ba, menene cikin zuciyar bawa? Innamal a'malu binniyat. Ita wannan zuciyayi, ma damar ba a yi mata garan bawul ba, aka gyara ta, to za ka ga duk aikin bawa ya zama lalataccen aiki. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa, inna fil jasadi mudghatan idza salahat salaha al jasadu kullu wa idza fasadat fasada al jasadu kulluhu, ala wa hiya al qalb. Manzon Allah ke faɗa yana cewa a cikin jiki da kuma wata tsoka, wannan tsokai idan ta gyaru, to duk jiki sai ya gyaru. Wannan tsoka idan ta lalace, to duk jiki ya lalace. Sai na Rasulullah ya ce, ala, ku saurara ku ji menene wannan ainihin tsokai. Sai manzo ya ce, hiyal qalb, ala wa hiyal qalb, ita ce zuciya. Ita zuciyar nan saboda taƙallubinta, wa masu wasu ainihin malaman lisanin arab na cewa wa ma sumiyal insanu illa nusihi wa mal qalbu illa annaha tataqallabu. Ita zuciya an sa mata ma kalbu saboda kai kawo da take bugawa, ta buga nan, ta buga nan, ta buga nan, ta buga nan, tana ta tunanin abubuwa da dama. To idan zuciya ta gyaru, to jiki ya gyaru. Idan zuciya ta ɓaci, jiki ya ɓaci. Allah ya saka ma malaman mu da alkhairi, sufaye ba su da aiki illa su ga zuciya ta gyaru. Kar ka dibi jiki, a dibi zuciya kawai. Duk irin yadda jiki ya lalace, ya ƙanƙame, ya bushe, amma in zuciya kyakkyawa ce, wannan jikin Allah ke so.
Duk inda jiki ya yi laushi, ya yi ni'ima, ya yi daɗin taɓawa, ya yi daɗin gani, in dai zuciya ta lalace, wannan jikin banza ne. Da haka duk abin da za mu yi ƙoƙari mu ga cewa zukatanmu mun gyara su da ni da abubuwan da Allah ta'ala ke so na ikhlasi. Da haka za mu yi magana akan gaskiya da ikhlasi, gaskiya da ikhlasi. Don wannan zamanin namu, babban abin da ya cutar da mu a rayuwarmu, na farko, mafi yawan mutane ba mu da gaskiya, ba mu da gaskiya. Ko mu'amala za a ƙulla, sai ka ga wasu sun ware so suke a yi rashin gaskiya don a samu wani abu duniya. Bayan rashin gaskiya kuma za ka ga babu a ba a sa ikhlasi. Shi ko ikhlasi za ka yi abu ne lillahi fillahi, ba don a yabe ka ba, ba don a yi maka wani, a'a, ka yi don Allah kawai. Wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu din. Waɗannan abun guda biyu, gaskiyar magana, wannan lokacin namu suna ci mu tuwo a ƙwarya, sun dama mu lissafi. Kuma in ka ga ba mu zauna lafiya ba, waɗannan abun ke ba mu. Duk inda gaskiya take, duk inda gaskiya take, to da kwai nutsuwa. Duk inda aka samu gaskiya, as-sidqu an dumanina, da kwai nutsuwa. Duk inda ba a yi gaskiya ba, za ga babu nutsuwa a cikin wannan rayuwa. Da haka ‘yan uwa, gaskiya ɗin nan wani jigo ne na rayuwar mutum musulmi. Wanda ba ma musulmi ba, in yayi gaskiya za ka ga ya ƙara yayi rayuwa kyakkyawa. Ko ba musulmi mutum ko ba musulmi ba ne ba, abin da kafiri ke bai da shi, bai da ikhlasi. Amma musulmi yana da gaskiya kuma yana da ikhlasi. Amma shi kafiri ba magana ikhlasi tare da shi, amma yana iya yin gaskiya, amma magana ikhlasi sai mai imani. To haka mumini wanda yake rayuwar gaba ɗayan rayuwar tamu tana bisa mizani, tana bisa mizani gaba ɗayan rayuwarmu, kullum lissahe take, ƙididdige take, bibiye ake da ita. Mi kai, mi za ka yi, me kake niyyar ka yi, ko mi kai bai kai gaban za ba. Duk abin da ka faɗa bai wuce haka nan kawai ba. Ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Ba ma aiki ba, duk abin da bakin ka ya hidi, duk abin da bakin ka ya hidi, to raqibu atidu sun rubuta. Da haka mutum ya shirya abin da ya hidi gaskiya ya hidi. In kai mai gaskiya ne, ba ka shakkar raqibu atidu ya rubuta abin da ka hidi. In kau kai ba mai gaskiya ba ne ba, inda ana ganin su a ɗan shirya da su, a ɗan ba su wani abu, da sai a ce to aiki na na rana kaza a ɓadda fayil ɗin, aiki na rana kaza da aka yi rikodin a hida wannan fayil ɗin a ɓadda shi. Ba su ganuwa, ga su damanka ga su hagunka, kowane raƙibu ne kuma kowane atidu ne. Sai sa Qur'ani da Allah ta'ala da mai hikima ne ya ce ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atidun. Qur'ani bai ce raqibun wa atidun ba. Inda an ce raqibu da atidu aka kawo wawu ta adafi, to sai a ce to raqibu kila shine dama, atidu kila shine hagu. Na dama sunan shi raqibu atidu, na hagu sunan shi raqibu atidu. Kowane raqibu atidu ne. To duk abin da ka faɗa sun yi rikodin sun rubuta. Kuma ba dan Allah na mantuwa ba, wa ma kana rabbuka nasiya, wa ma kana rabbuka nasiya. Allah baya mancewa, ana rubutawa ne saboda ya zama yankan hujja gare ka. Ka tabbatar da cewa in ka tai inda Allah ta'ala ke sanya ma azaba, kai kai kanka. In ka kai kanka inda Allah ke nihin ka da rahama, kai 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 kanka. Inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Ga dai hanya nan guda biyu an buɗe, wannan hanyar ka bi ta Ɓangaren dama ta kai ka aljanna. Wannan hanya kuma ga ta ɓangaren hagu, kai ta binta, ita kuma ina za ta kai? Cikin azaba Allah. Kuma duk inda ka ga mutum ya samu kanshi, wallahi shi kai kanshi. Idan haka, ‘yan uwa, gaskiya da muka gani jigo ce ga rayuwar mutum musulmi. Idan mutum mai gaskiya ne, idan za a haɗu duk duniyar nan a mai makirci, wallahi sai Allah ya bashi mahita. Idan mutum mara gaskiya ne, mu haɗu duk duniyar nan mu mara mai baya, wallahi sai Allah ya kunyata shi, ya kware mai baya. Da haka gaskiya, Allah mai gaskiya ne, annabawan Allah masu gaskiya ne, to kai ma ka zama mai gaskiya. Allah mai gaskiya ne, annabawan Allah masu gaskiya ne, to kai ma ka zama da wannan ɗabi'a ta gaskiya cikin dukkan mu'amalar da za ka yi. Shin mu'amala ce tsakaninka da Allah? Ibada kenan, to ka zama mai gaskiya. Mu'amala ce tsakaninka da ɗan uwanka musulmi, cinikayya za ku yi, ka zama mai gaskiya. Mu'amala ce tsakaninka da ma'aiwanka, ka zama mai gaskiya. Mu'amala ce tsakaninka da ɗiyan da ka haihuwa, ka zama mai gaskiya. Kai mu'amala ma tsakaninka da mutum wanda ba musulmi ba, a same ka mai gaskiya, wannan abin zai jawo maka daraja kuma ya jawo ma addininka daraja. Babu shakka, in mutum ba musulmi ba ne, kai mai mu'amala ta gaskiya, ya ɗauke ka mutumin kirki, kuma ya san addinin da kake riko ba wai wasa kake ba. To shi ko dama musulmi daga gaskiyar, to sai kuma a zarce wurin ikhlasi. An yi abu da gaskiya, to kuma a yi don Allah, a yi don Allah. Kuma ita gaskiyar nan ba radda za a ce yau mutum gaskiyar shi ta ƙare, a sai dai a ce wani ƙarya ta ƙare. Ƙarya hure take, ba ta ɗiya. Amma ita gaskiya abu ɗaya ne, komin daren daɗewa, komin yadda za ka sha wahala, in dai gaskiya ka faɗa, Allah ta'ala zai baka mahita. Yasa ga babu jin kunya wurin hidin gaskiya. Yasa manzon Allah irin can Allah ya faɗa ce: "Qul haqq walau ala nafsik." Ka faɗi gaskiya ko da kanka ne rishin gaskiya tabbata, kai furci, kai itirafi, ka ce: "Eh, ni ke ban da gaskiya." Duk mutumin da ya ji aka buɗe baki ka ce ni ke ban da gaskiya, ya san kai adalin mutum. Amma wani sai kaga saboda kila yana ganin cewa shi wani ne, bai iya ma cewa shi ke bai da gaskiya, balle har ma ya nuna cewa a yi haƙuri ko abin da ya kama da wannan. Za ka ‘yan uwa, mu'amalar duk da za mu yi gaba ɗaya, to mu zamo masu gaskiya a cikin mu'amalolinmu. Wani hadisi na manzon Allah, kira da amincin Allah, yake cewa ainihin shi ainihin a la yazalu rajulu yasduq wa yataharra sidqa hatta yuktaba inda Allah siddiqa, wa la yazalu rajulu yakzib wa yataharra al-kadhiba hatta yuktaba inda Allah kazzaba. Manzo Allah yake cewa mutum baya gushewa yana gaskiya, yana kirdadan faɗin gaskiya, shine al'adar shi, to wurin Allah, Allah zai sa mala'iku kiraman katibin za su rubuta ka kai mai gaskiya ne. Duk inda ka je kai bayani ko aka ce wane ya ce, sai a ce a wane mai gaskiya ne. Duk an ji magana, ai wahidi maku alhaji wane ya gaya mu a wannan magana an yi. Wannan sifa ba kai ka ba kanka ba, Allah ne ta'ala ya riga ya sanya wannan abin cikin zukatan bayin shi, kuma ya riga ya zartar da wannan a cikin littafin kudura cewa wani mai gaskiya ne. Duk inda ka je kai magana a ce a bakin wa aka ji ta, a bakin wani, a yi magana ta kare. Me sanya? Ai ba mu taɓa jarraba shi da ƙarya ba. Amma mutum bai gushe ba yana ƙarya, yana kirdadan faɗin ƙarya, har sai an rubuta shi a cikin fayil na mala'iku kazzaban, wani maƙaryaci ne. Ba ma kaziba ba mai ƙarya, a kazzab, mai yawan ƙarya. Siffa ce ta fa'al, mai yawan ƙarya. Duk inda aka yi faɗi wani bayani a ce bakin wa aka je, bakin wani, za ce kai kuma wannan magana.
Wannan magana kada ma ku ƙara ɗaga ta. Me ya sanya? An riga an rubuta shi maƙaryaci ne. Idan haka ‘yan uwa, gaskiya da faɗin gaskiya da aiwatar da gaskiya abu ne wanda ya zama wajibi ga mutum musulmi. Domin idan ya yi ruwa-ruwa bai faɗi gaskiya ba, ya faɗi ƙarya, to ƙarya ba ta da mahita wurin shi, bai da mahita hannun ƙarya. Ƙarya ba ta yi mai mahita wurin Allah. Amma gaskiya za ta yi ma bawa mahita wurin Allah duk irin wahalar da za ka sha. Ya ishe mu ishara wani dogon hadisi na Ka'ab, Allah ya ƙara mashi yadda. Babban sahabin manzon Allah ne. Yana daga cikin manya-manyan sahabbai na mutanen Madina. Amma da wata ƙadiyya ta zo, za a je Ghazwatul Usra, za a je ainihin yaƙin yaƙi na wannan Ghazwatul Usra, wannan yaƙi da aka yi mai tafiya mai nisa wanda bai je ba. Da manzon Allah ya je ya dawo, tun yana Tabuka ɗin yake cewa, wai ma fa'ala Ka'abu, wai ya labarin Ka'abu, ban gan shi ya zo yaƙi ba. Wani ɗaya daga cikin sahabban manzon Allah sai ya faɗi wata magana ce, habasahu burdahu wa nadhru fi ilfaihi. Ai manzon Allah ‘yan bargunan shi ne, ‘yan kayayyakin shi ne kyawawa suka tsaida shi, da diba ya zuwa sassanin shi na takama da kanshi, na samun abin da yake so. Sai Mu'azu ibn Jabal sai ya ce mashi, bi'sa ma qult, wani abin da kai ba ka kyauta ba. Wallahi ma arabna fihi illa sidqan, wallahi ba mu san komai ga wannan bawan Allah ba sai gaskiya. Ko ma arabna fihi illa khairan, ba mu san komai gare ba sai alkhairi. To shikenan, da manzo Allah ya dawo, ka ji jarabawa irin ta Allah, dan a jaraba mutum in za ka yi gaskiya to sai ka yi haƙuri. Mai gaskiya ba dandanan yake ganin sakamako ba, saboda gaskiya wani aiki ne sai Allah ya jaraba ka. Amma ita ƙarya dandanan ta baka mahita, da kai ƙarya ce to wuce ta yi. Amma shi ne gaskiya na fiɗin gaskiya sai a ce to dakata mu nan, ɗan jira nan gurin, jira sai an yi bincike. To da manzon Allah ya dawo, duka wanda ba su je yaƙin a Tabuka ba suka zo, wanda suke minahikai, kowa ya kawo hamzarin shi, ya ce, ya Rasulullahi, sanda za a je yaƙin nan ga lalura su same ni, shi yasa ban je ba, da ka roƙa min Allah ya gafarta mani. Ya ce to tahi, Allah ya gafarta maka, amma abin da ke cikin zuciya kamar ban ma Allah. Wannan ma ya zo, wannan ma ya zo, haka ake ta yi. Sai ga Ka'abu ya zo. Ka'abu na zuwa sai manzon ce, ta'ala ya Ka'ab, ta'ala zo Ka'ab. Ka'abu da ya taho wurin manzon Allah, ya zauna gaban manzon Allah, sai manzon Allah ce mashi, ma khallafaka, me yasa baka je yaƙi ba? Ai na san ka samu damar da zaka yaƙi, duk ka san ka hau, ka sai abubuwan da zaka hau ka ta yaƙin. Sai ce, wallahi ya Rasulullahi, inda zan je in tsugunna gaban wani mutum wanda ba kai ba, duk faɗin duniyan nan, ina da maganganun da zan tsara mashi ya bani mahita, kuma ya yadda ina da uzuri, saboda Allah ya sa ina da daɗin baki. Amma kai Rasulullahi, na san kai ba a ma irin wannan. In ma na gaya maka maganganu na ruwa-ruwa, to dandanan Allah zai aiko Jibril ya ce ƙarya nake yi. To amma in na hidi gaskiya kuma manzon Allah, zaka damu. Sai ce wallahi, sai da ya rantse da Allah, ya ce, ya Rasulullahi, na rantse da Allah, ba ni da uzurin da ya hana ni zuwa yaƙi. Shine gaskiyar magana. Abin da ya gaya ma manzon Allah kenan. Yana gama magana sai manzon Allah ce, amma haza faqad sadaqa, ka ji gaskiya, wannan ya hidi mamu gaskiya. Amma waɗancan wurin mutum 70 da wani abu suka yi ta magana, kowa ya tashi ta yi, manzon Allah kawai ya kalle shi ya ƙyale shi. Amma shi yana zuwa yana baje tashi, manzon ce, wallahi wannan ya gaya mamu gaskiya. To tahi ka saurare mu, ka saurari Allah.
Gaskiya wai hidi, amma ce aka je ya saurara. A cikin wannan sauraron wanda ya na farko, sai da aka aika mai ya rabu da matar shi su bakwanciya, saboda ana cikin wani lokaci na ainihin tuhumar gaskiyar da ya faɗa, shin gaskiyar ce? Matar shi ma ta aure aka aika mai, aka ce ba sakinta zai ba, a'a, amma dai kada ya ƙara kusanta ta. Wannan kaga wata irin jarabawa ce. Sannan aka ce masu duk mutumin da ke Madina, waɗannan mutanen guda uku da suka haɗi gaskiya, Ka'abu na cikinsu, Hilal ibn Umayya na cikinsu, sai ainihin a ɗayan ainihin Hilal ibn Umayya alwaqifi, sai Murarata ibn Rabi, su uku ne. Aka ce su uku nan suka yi gaskiya, kar a ƙara yi musu magana gaba ɗaya Makka, Madina, kada wanda ya ƙara yi musu magana, magana ma kar a ƙara yi musu, saboda sun yi gaskiya. Dan wai muna hidin wannan ga sabon manzo Allah abin yawa dan kasancewa gaskiya ba wasa bace ba. Yana nan su dai dama biyun dattawa ne, shi kadai ne yaro matashi cikin su. Su biyun dattawa, saboda ma abin da ya faru ya faru, kowannen su sai ya ja jiki ya koma gida kawai ya ta kuka, bai iya hitowa. Amma shi Ka'abu matashi ne, sai ya riƙa hitowa yana yawo cikin gari. Amma sai Ka'abu ya ga abokin shi, ya ga ɗan uwan shi, ya ga makwabcin shi, sai dai shi kalle kalle shi, ya kalle shi, amma manzon Allah da Allah sun hana mai magana. Manzon Allah da Allah sun hana mai magana. To muna ainihin shi hadisin dogon hadisi ne wanda Buhari ya kawo, yana da istinbadatu da aka hiddo abubuwa daban-daban daban, sun yi guda 50 a ciki, amma ɗaya daga cikinsu gaskiya. Yana nan ya shiga kasuwa, kamar yanzu ka je kasuwa ya kutun ko cake, matsayinka na ɗan cikin gari, ɗan binni, ɗan cikin binni, ɗan unguwar yaro ko ɗan lalloki ko ɗan abin da ya kama da wannan, ga jama'a duk an san ka, amma ba mai ma magana. Haka yake zuwa kasuwar Madina, ya kewaya, ya kewaya, ba mai mai magana ko da. Wata rana yana cikin kasuwa, sai ya ji ana cewa ya ka abu, ana cewa shi, ana ce mashi wancan shi ne, kun gan shi, wancan shi ne, wancan mutumin, wancan mutumin shi ne. To ka abu ya ɗauka wani sauƙi ne ya zo, sai ya ga wai a ce wasiƙa ta zo, ashe tun daga Madina har labari ya kai masarkin Gassanu cewa manzon Allah ya hana a yi musu magana, manzon Allah ya ce a ƙaurace musu. Ya rubuto mai wasiƙa musamman, tunda mutumin naka ya wurintar da kai, ya ƙasƙantar da kai, to kai mai mutunci ne wurinmu, ba ƙyale shi ka zo wurinmu. Takarda kuma da aka kawo mai kenan. Kaga takardar ana mai tayin ya ridda, tayin ne ake mashi, to ga takarda ka yi ridda in kana so. Da ya ga takardar sai kuma ya ce kai, kaji kuma wani bala'in kuma ya ƙaru. Da ya ga wani takardai sai tabbatar da wani bala'in kuma ne ya ƙaru, wata musiba ce kan wata musiba. Wannan takardai da ya karanta ta, ya ga abin da ke cikinta, bai batta ba, sai je kawai jefa ta a cikin tanda ko cikin tallero ko cikin murhu, kawai ta ƙone da wuta. Aka ci gaba da zubawa wurin kwana 50 ba mai musu magana. Amma daga baya da Allah ta'ala ya sauko da aya, aka ce an gafarta masu, Allah ya gafarta wa manzan Allah, Allah ya gafarta wa mutanen Makka, Allah ya gafarta wa mutanen Madina. A ƙarshe sai Allah ya ware waɗannan mutum guda uku, da shi Ka'abu da abokan shi guda biyu, sai Allah ce wa alal salasati allazina khulifu. Allah ya yi gafara ga waɗannan mutanen guda uku waɗanda aka yi jinkirin al'amarinsu. Lokacin da wannan aya ta sauka, manzo Allah kira da aminci Allah ya ce ga aya ta sauko, Allah ya yi musu Ka'abu. Wani sahabi daga cikin sahabbai sai ya ce ni kawai zan zamo mai bushara ga Ka'abu na farko. Sai ya ruga da gudu dan ya je ya gaya ma Ka'abu. Wani kuma ya ce ni kuma so nake in riga ka, shi kuma sai ya hau dutsen Sila'u.
Sai ya raraka murya, ya ɗaga murya, ya ce: "Ya Ka'ab, abshir, ya Ka'abu, kai bushara, Allah ya amshi tubarka." Sai faɗi sujada ga Allah, sannan ya zo wurin manzon Allah. Da waitocin daga gidan shi wurin manzon Allah, kowa murna yake mashi, kowa murna yake mashi, kowa murna yake mashi. To nan wani Ka'abu, saboda daɗin abin da ya kaga yayi gaskiya, amma ho gaskiyai sai da aka samu jarabawa, sai da aka samu jarabawa. To wannan shine abin da muke son mu ƙara ganewa, cewa duk wanda zai faɗi gaskiya, duk wanda zai faɗi gaskiya, to lalle haƙiƙa ne wasu ya kamu da jarabawa ta Allah. Dan Allah ya gane shin kai mai gaskiya ne ko ba mai gaskiya ba ne ba. Dalilin wannan shi ya sanya wannan hadisi yana da maganganu da dama da istinbadatu da dama da malamai suka yi. To amma ɗaya daga cikin abubuwan za mu kula da wannan dogon hadisin na Ka'abu, faɗin gaskiya. Har ma Allah ta'ala ya cika da aya: "Ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin." Ya ku masu imani, ku ji tsoron Allah, wa kunu ma'as sadiqina, ku kasance tare da masu gaskiya. Masu gaskiya, ta samu mutum mai gaskiyar faɗa, duk abin da ka faɗi to ba ka ƙarya. Amma za ka ga yanzu mafi yawancin ma'amalolinmu ma'amaloli ne na yaudarar junanmu. Ma'amala ce ta yaudara yanzu ta yawa. Kisa idan kasuwanci kake yi, idan ka shiga za ka ga da kwai yaudara a cikin kasuwanci ta ko'ina, saboda rashin gaskiya al'umma. Idan kowace mu'amala kake, ba dole kasuwanci ba, kowace mu'amala kake yi, to za ka ga yaudara ta shiga cikin abubuwan, babu gaskiya. To rashin gaskiya a cikin al'amuranmu to shine abin da ya gurɓata rayuwarmu. Kaga in ka dibi shugabanni, babu gaskiya, talakawa babu gaskiya, to wa zai ma gaskiya? Duk wanda ya ce gaskiya yaudara ce. Da kaje mutum na ce a zo a yi gaskiya, to so ya ga kamar za a kware shi, amma in shi zai kwara bai ma ce a zo a yi gaskiya. Da haka wannan gaskiya da muka bari ta mu'amalolinmu ita ce ta zo ta ci mutuwa ko ta lalata al'amuran. In za ka yi mu'amala da Allah, Allah na son mai gaskiya. Duk ibada da za ka yi, Allah ta'ala ai ya yi ka sanin kai, wallahu alimun bi zati sudur. Me ya hana, me ya sanya manzon Allah ke gaya mu cewa ranar gobe kiyama za ka gama rayuwarka matsayinka na makaranci, ka karanta duk abin za ka karanta, in ma karatun Alkur'ani ne za ka karanta, in ma wani karatu ne na wasu fannonin ilimi za ka yi, ka yaɗa ma duniya a ce eh, wane ya iya. To idan babu wannan gaskiya ta ihlasi, gaskiya ta ihlasi, to idan kai karatu sai Allah ta'ala ce ya to ga kai, eh, kai karatu duniya, amma ba dan mu kai ba. Babu ihlasi kenan, babu gaskiya ta ihlasi, ba dan mu kai ba. Me ke sakamakon ka? A ka kai wurin waɗanda kai mawa su baka sakamako. Ni baka da sakamako wurina, baka da sakamakon da zan maka. Da ka shi ihlasi wani sirri ne tsakanin Allah da bawa. Shi sanya a Junaidu Salik, Allah ya kara mashi yadda, yana cewa ainihin al-ikhlasu sirrun bainal lahi wa abdihi, la yaqbalu alayhi shaytanu fa yufsidahu wala malakun fa yaktubuhu. Shi ihlasi wani sirri ne tsakanin Allah da bawan shi, shaiɗan ma bai ganin shi balle ya bata. Ko shaiɗan da ya rantsuwa ga Allah ce zai halakar da ɗiyan Annabi Adamu, ai sai da ya toge, sai ce illa ibadaka minhum al-mukhlasin, sai bayanka ya rasu, ya Ubangiji Allah, masu ikhlasi. Kaga shi ikhlasi wani irin alaƙa ce tsakanin bawa da Allah da wani sirri.
Wanda Iblis shaidan ma bai kallon shi balle ya bata shi. Ba shaidan ba, mala'ika ma bai ganin ihlasi balle ya rubuta shi. Ba wanda ya san muhlisi sai Allah. Babu wanda ya san mukhlisi sai Allah. Abin da ke ihlasi gayarsa, mutum ya abu don Allah kawai, shine ihlasi. Ka yi abu don Allah, ba don wani ba, ba don a ce ka iya ba, ba don a yabe ka ba, ba don a baka wani abu ba, a ka yi lillahi fillahi kawai. In za ka yi abu, kai don Allah, domin shi Allah ta'ala duk ayyukan da muke yi wa Allah wa bai diba su bai an sai abin da aka yi dan shi, sai abin da aka yi dan shi aka ihlasi. Dan shi za ka dole ka haɗa gaskiya da ikhlasi, domin daga gidan gaskiya ake gangara mai ikhlasi. Gaskiya da gaske, to kuma ikhlasin don Allah. Isa duk abin da aka yi don Allah, to Allah ta'ala ya karɓa duk irin abin da za ka yi. Shi sa Allah ta'ala a yi manzo Allah sallallahu ya faɗa wani dogon hadisi wanda Imamu Abu Hurairah ya ruwaita, diba da waɗannan bayan Allah sun yi wani abu da Allah ya karɓa, sun yi danshi. Manzo Allah ke cewa sab'atu yazilluhumullahu fi zillihi yawma la zilla illa zilluhu. Mutum bakwai Allah mai musu inuwa a cikin inuwan al'arshi rada babu wata inuwa sai inuwa Allah. Na farkon su sai manzon Allah ce al-imamul adil, shugaba wanda ya adalci ne dan Allah. Kaga in an ce adalci, babu son zuciya, an yi abu ne dan Allah kawai. Kaga ihlasi ya shigo. In ana magana adalci, dole ihlasi ya zo. In ana magana adalci, dole gaskiya ta zo. Shi wannan shugaba Allah ta'ala zai mai inuwa saboda adali ne, shugaba ne adali. Duk shugabancin da Allah ya bashi ya yi adalci. Shugabancin nan kama tun daga na gidanka, kai ne imamu gidanka. In kai shugaba ne a unguwa, in kai shugaba ne a gari, in kai shugaba ne a wani ɓangare, in kai shugaba ne a ma'aikatarku, in kai shugaba ne a wani shago, in kai wani shugaba ne a gayyan kai, ko da yan bare ma yan gayyan noma, yan gayyan noma aka ɗauki manoma 41 aka ba mutum ɗaya, aka ce to kai ne shugabansu, shugaban manoman nan, za a yi wuni yau ana aiki, to ka zama al'imamul adil. Ran nan in kai adalci wannan ranar kaɗai aka rabu lahiya, kai adalci, sai Allah ya sanya ka inuwa shi. Ka zama shugaban yan noma. Da ka shugabancin nan kada mu raina, kada wai ana magana al-imamul adil kai ta ganin cewa kila wani shugaba wanda aka yi ma wani rawani, ko wani shugaba wanda aka yi wa takarda na shugabanci, ko wani shugaban da aka, a'a, duk inda ka samu kanka kai jagora ne na mutane, kai ake kallo, kai ke cewa a yi, kai ke cewa a bari, umarninka ake amsa, to kana da rawanin al'imamul adil a bisa wannan wuri. Idan kai adalci, Allah ya ɗora ka, ya ɗauke ka, ya sanya ka a cikin inuwar shi. Idan kai rishin adalci, zalunci, to kuma Allah ta'ala ya ɗauki mataki a kanka. Al-imam al-adil, dole a samu shugaba wanda yake adali. Sannan da kwai cikin lissafin mutum bakwan nan da kwai ainihin rajulun zakarallah khaliyan fa fadar ainahu, wanda kaga ihlasi ya shigo nan ciki. Mutumin da ya shiga cikin gidan shi ko ya shiga ɗakin shi ya kulle, ya tuna girman Allah, shin sallah yake yi, ko karatun alkur'ani yake yi, ko wani azkaru yake yi, zuciyar shi ta koma ga Allah, ya ga girman Allah, ya yi ta kuka yana roƙon Allah ya mai gafara, ya yi ta kuka yana roƙon Allah ya mai rahama. Daga shi sai Allah cikin ɗakin, ba wanda ya san wanda alaman ma ya kuka, ba wanda ya san alamar ya yi kaza. To wannan alama ce ta ikhlasi. Domin shi in mutum ba muhlisi ba ne ba, gaban cikin jama'a zai iya. Yanzu manzo Allah ya ce idza tamma fujurul abdi Malaka ainihi fa baka bihi ma mata sha. Mana ce idan mutum ya zama cikakken munafiki, ya zama cikakken munafiki, to malaka ainihi, sai ya mallaki idanun shi, fa baka bihi ma mata sha, sai ya kuka duk lokacin da ya ga dama. Wai an ce wai da ko mutanen da in ka ba su kuɗi sai su yi ma kuka. Kuka. An ce wai da kai su, wai ka ba mutum kuɗi, wai nan take sai ma kuka. To in an baka kuɗi nan take kai kuka, kai ka zama babban munafiki. Ai manzo Allah ta yi ka kama kuka lokacin da ka ga dama. Shi kuka ba zuwa ne ba. Ai lokacin za ka yi hawayen, ai hawayen ba wani wuri yake da shi matattara a cikin jiki ba. Lokacin da kukan ya zo sannan kuma Allah zai kawo hawaye. Babu inda ya san, babu wanda ya san makwanta hawaye, ko duk binciken masu bincike sun taɓa gaya maka ga inda hawaye suke kwance. Amma an ce ma ga inda kaza yake, nan jijiya kaza ce, nan jijiya, amma a gano ma jijiya hawaye in an isa. Ai wa fawqa kulli zai ilmin alimun, shi Allah ya san jijiyar da ke kawo hawaye, amma har yanzu akwai ta, kai ka taɓa ganin ta? To manzo Allah ce idza tamma fujurul abdi malaka ainihi, idan fajircin mutum ya cika to zai mallaki idanun shi, fa baka bihi ma mata sha'a, sai ya kuka da su duk lokacin da ya ga dama, ya kama yanka kuka kawai, ya kama rera kuka, kaga ya zama munafiki. Amma shi wannan bawa ne wanda ya shige daga shi sai Allah cikin ɗaki yana ambatan Allah, ya kama kuka, ya kama kuka, ya kama kuka, ya kama kuka. Kuma lokacin da ya to kai da ke waje baka ma ga alamun kukan ga fuskar shi ba. Alamar ihlasi kenan, ba ma ka ganin alamun kukan ga idan shi. To wannan shi ake ce ma abin da ke tsintsan ihlasi, mutum ya yi abu don Allah. Kuma duk mutumin da ya yi abu don Allah, don Allah ya yi shi ba don wani ba, har abada wallahi Allah sai ya bashi mahita. In ka dibi abu kai don Allah, kai ikhlasi, wanda yanzu shi ke da tsada a rayuwarmu. Duk abin da za mu yi galiban za ka ga ba ikhlasi ba ne, muna yi ne don riya, muna yi ne don riya. To shi ko ar-riya'u shirkun asgar, haka manzo Allah ya ba mu tsoro, ce riya karamar shirka ce. An san ko matsayin mushriki, to an ce riya kanwar shirka ce. Duk abin da za mu yi, mu don Allah, babu mai badawa in ba Allah ba. Wallahi duk wanda kake raja'i bai da abin zai baka. Duk wanda kake hange, ina hangen wane, bari in yi dan shi, wallahi bai da abin da zai baka. Bari in bari don wane, bai da abin da zai baka. Ka yi don mai abin da zai baka shine Allah. Ka yi don Allah, ka yi cikin Allah, ka yi domin Allah. Amma in mutum ya yi abu don wani, ya yi don banza. Duk abin za mu yi ne don Allah. Na don Allah. To wallahi Allah bai taɓar da kai in dai ya san dan shi kai. Da kwai ɗazu mun yi maganan Gazwatul Usra, lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai ta yi yaƙin Tabuka. Duk lokacin da manzon Allah zai je yaƙi yana ga abin da ake cewa at-tauriya. Abin da ke tauriya, in manzon Allah zai tashi ya je yaƙi nan wurin magaman Ajiwa, sai ya riƙa tambaye da Allah wa ke da labarin kawuran nan na nan yammacin mu. To da manzo Allah ya tashi sai ya gabas. To wannan shi ake cewa tauriya. Amma lokacin da manzo Allah zai je Tabuka, to nan manzo Allah ya ga musu musulmai, to Tabuka za mu, kowa ya shiri. Da haka muna buƙatar tallafi, tallafi za a ba da. To dama yana ɗaya daga cikin abin da baya daga cikin riya, almunafasa. Abin da ke almunafasa, wa fi zalika falyatanafasul mutanafisun. Abin da ke munafasa, yanzu kamar ka ga wani ya miƙe nan gurin yana sallah raka'a biyu, kai kana zaune ka ce kai ga wannan mutum ya miƙe, ni ma ban ya miƙe ba. To wannan ba ɗaya bace ba. In ka ga wannan karatun Alƙur'ani yana yin kullum sai ya yi izu 20, kai ko kullum izi ɗaya kake ko biyu, kace kai bari in dage ni ma in riƙa yin izi 10 ko 20, wannan ba riya bace ba. In ka ga wani bawan Allah na sadaka a unguwarku, yana ba wa mutane abun da suke buƙata, kace ni ma bari in riƙa badawa, shi ma in kai wannan ba riya bace, kai ne don Allah. Bai cikin riya. Malamai sun sa irin waɗannan abubuwan da yawa, su wannan ba sa cikin riya. Munafasa da Sayyidina Umaru ke yi da Sayyidina Abubakar, Yana gurin cewa bai son a ce gaya za a aikata wani abu don Allah, amma yau a ce Abubakar ya shi bai da ba. Yana nan yana munafasa. To ran nan sai manzo Allah ce a kawo tallafi, a kawo taimako, a kawo ɗauki. Sahabbai wannan ya kawo, wannan ya kawo, wannan ya kawo, wannan ya kawo, wannan ya kawo. Sai ga sai na Abubakar ya tashi ya tafi gida, Umar ma ya tafi gida. Umar ke cewa yau sai na yi Umaru, yau sai na yi Abubakar, yau sai na yi Abubakar, in ji Umaru. Da ya je gida ya raba dukiyar da Allah ya bashi gaba ɗaya biyu. In yana da biliyan 2, sai ya kawo manzo Allah biliyan 1. Ya raba dukiya biyu gaba ɗaya, ya ba da ɗaya, ya bar ɗaya. Haka ya rungumo dukiyar shi gaba ɗaya. Kuma Umar da dukiya ne, ba ya talaka ba ne ba, mai kuɗi ne. Ya kawo kuɗi ya jirge manzon Allah. Ce to ya Rasulullahi, ga su na kawo. Manzon Allah kira da abincin Allah dama ya aishi ainihin ai basirun ne bisirrin gaibi qabla kiyani ko ai manzon Allah ya san abin da Umar ya kunso. Shikenan sai manzon Allah ya ce ma Umar, to Umaru, me ka baro a gida kuma me ka kawo? Sai Umar ya bayyana cewa Rasulullahi, wallahi na raba dukiya ta biyu, na baro rabi, na kawo ma Allah rabi. Manzo Allah ce to Allah ya sa albarka ga abin da ka kawo Umaru, Allah kuma ya sa albarka ga abin da ka bari gida Umaru. Umar ya ja wuri ya zauna yana zuwan jiran goga. Da sai na Abubakar zo ɗungum ya zo, sai ya taho da ihlasi na ƙarshe. Ihlasi na ƙarshe ya zuba wurin manzon Allah. Manzon Allah ya ce ta Abubakar, me ka kawo kai kuma gaban Umaru? Sai ya ce ya Rasulullahi, na me ka baro gida? Abin da ya ce mashi kenan. Ma tarakta li iyalika, me ka baro ma iyalinka? An san kuma gidan shi da kai iyali. Sai ya ce taraktu lahumullaha wa rasulahu, Allah da annabi na baro gaba ɗaya da duke ce na kawo maka. Ihlasi kenan. Na baro, ban ba komai ba, komai ban kawo ba. To nan take ne Umaru ya tabbatar da cewa ba a iya cimma sai na Abubakar har abada. To amma koyi da mutanen ƙwarai alkhairi ne. Fatashabbahu in lam takunu mislahum inna tashabbuha bil kirami falahu. Ko da ba ka iya tadda malami wurin aikata alheri, ko wani mai kuɗi wurin yin sadaka, ko wani wuri wani bawan Allah wurin ibada, to kakka zamna ka zamo kai ka zamo kai kawai ka zama ga kanan ga kanan. A'a, kai koyi da shi. In yana iya ba da ₦1000, kai yi ƙoƙari ba da ₦100. In yana iya karanta izihi 20 kullum, yi ƙoƙari karanta ko izihi 3. In yana iya sallah raka'a gaba, kai yi ƙoƙari kai kaza. Kaka ce to ai ni tunda na bi na bi na bi ban iyawa, to shikenan ma na yanke. A'a, yankewa ba alkhairi ba ce ba. To wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da ke ƙara iza mutum ya zamo ya kai ga wannan muƙami na ikhlasi. Na'am.
Na'am. To Malam Muhammad Agai. To, insha Allah. Wannan iya za idan na shi Malam Muhammad Agai. To. Ai.
Neman addu'a gaba ɗaya, wanda ya kawo addu'a shi a buƙatar shi a wannan wuri, albarkan manzon Allah, Allah ka biya mu kowa buƙatar shi ta alkhairi. Allah ka ba mu lahiya, Allah ka ba mu zaman lahiya. Bisri alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.